أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahadu Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar. Yau muna Juma'a 28 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1446, wanda ya dace da 28 ga watan uku 2025. Jiya bayan mun kare Hujurat, insha Allah yau za mu karanta wasu ayoyi na wasiya cikin suratul An'am. Abdullahi bin Mas'ud ke cewa mai so ya karanta wasiyar da manzon Allah ya bari a rubuce ya karanta wannan ayoyi. Kahin nan akwai yan tambayoyi cewa me hukuncin wanda ya ci abinci bayan ketowar alfijir, iya tsammanin da sauran dare, sai bayyana ashe alfijir ta keto? To wannan ya daga cikin wanda rangwame ya hau suna kuskure, ba magana ramuwa akan azumin shi, azumin shi yayi. Wanda ya ce ko har ya tsabanin kamar ta ba ta hada ba, ashe a wurin shi ta hada, ya ci abinci ta bayyana. To ne yawa kan lokacin Umar bin Khattab, suka ce ai dole mun rama, an ci abinci an kare, an sha ruwa, an hudo da akusa, ka san irin da ba mantar kun ga ran ta bullo daga sama, ta subhanallah, ya ramuwa. Umar ce la wallahi ma ta qarafun ism. Umar ce wallahi ba ma ramawa, tunda ba mai da gangan ba, suna cikin kuskure, ba magana ramuwa irin wannan. Sai cewa mace ce mijinta ya sake ta tana cikin haila kuma ya maida ta, me hukuncin wannan saki? Saki yayi, sai dai a tuba ga Allah lahi da ya sake cikin jini. Magana mahi ƙarfi, duk da akwai masu ganin cewa saki bidan sakin bid'a ne, ruwa wanda karanta ruwa al-galil zaka ruwa da Albani rahimahullah ya kawo ruwayoyi hadisai marfu'ai da mawqufai, wanda dai tarjihin maganar saki yayi. Ibn Umar kin da ya abun ya saki mata cikin jini, annabi ya ce mai data, in ka mai data in ta jini ta tsarki na dama ka sake ta. To annabi wannan ya tabbata, Umar ya ce hasiba ta tariqatan, annabi ya mun lissa wannan saki a zaman saki ne kenan, lalle laihi ne kai, kuma an ce ka maida ta, amma wai maida ta da yi bai ɗauke wancan sakin da yi. Saki ya yi saki cikin gaskiyar magana, saki cikin jini laihi ne a tuba ga Allah kuma, amma saki na aka iya cikin da sai saki ne kuran. Sai aiki da yake kusanta mutum zuwa ga Allah. To kullum yan uwa, bayan tabbatar imani, babu aikin da yi kamar ambatan Allah. Shine mahi gaba wajen kusanta bawa da Allah, ambatan Allah, zikirin ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah za mu mai salati. An wa annabi salati haka amince a cikin sallah ko cikin huduba, duk magabata ba ce babu nasin da ya zo karara a yi ko ka yi, babu. Sa malamai ke rinjiya, wani malamai ce ana rinjiya ba yi illa kowa da dai an kai dai kun bai ba ta sallah, amma ba a neme ka da yi ba dan mai sallah ko ake daban da kake cikin yin shi, amma babu nasi za ka maka an ce ko ka a cikin sallah dai ko cikin huduba. Kai mana kenan wannan in mana ga wannan ga wannan ma ra'ayina ne kuma kenan. Iya cikin sallah sai yake ji kamar iska tana hutawa. To na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa wanda yake cikin sallah sai ji ashkal alai, ya ji dan wani motsi motsi, a kharji min shi alam yakhruj yahuda kamar na huɗu suka ba iska ce ko ba iska bace ba. Annabi ya ce kai wuta daga sallah hatta sami'a sauta au riha. Annabi ya ce duk wanda ya ji wannan shakka a cikin sallah ta wata bato kana shakka, to a nan wasu wasi biya yake. Da annabi ta kakka bar sallah sai ka ji tsami ko ƙara, hey yaqini ya tabbata. Ta haka shi magana dan akwai abin da shara cikin fiqhin Malikiya ya ce shakka tana bata arwala. Magana mahi kari ko kun to bai ture yaqini. Eh, shakka bata ture yaqini. Abin da ka tabbata ka arwala, shakka ce ana ta wuri ba ta warware ba, annabi ce kakka bar sallah, kakka huta sai ka ji ɗayan biyu, ƙara ko tsami. Duk an nemi ganin yaqini kurin a takaici. Hadarama aya ta farko 151 cikin An'am.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. ‘Yan wannan ayoyi ne guda uku, kamar da Ibn Mas'ud ke cewa radiyallahu anhu yake cewa mai so ya karanta takarda ta wasiyar da manzo Allah san yayi kuma da kashin shi a sama tabbas gashi nan ya karanta wannan ayoyi. Cewa da warko wannan sura suratul an'am ta ambata ababe da yawa na yanki hodi na haramtawa da halittawa da shar'antawa ba da Allah ba, babu nasi daga Allah subhanahu wataala na bige-bige shaci hodi. Abin da ya biyo bayan wannan ayoyi, wannan bayanai ne Allah yake cewa qul, ka gaya mutane, ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Duk aje wannan kama kaman da hayaniya, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku da kanshi ne haramta, ba kama kama wancan ba. Wannan ababen da Allah ne da kanshi haramta wannan ababe, ba shaci kuɗi ta ra'ayi. Sai ya fara da cewa Allah tushriku bihi shay'a, babban aiki, ba abin da Allah subhanahu wata'ala ya kyama ya hiki kamar gama shi da wani. Shine babban aiki, mugun aiki. Sai fara da shi, kadda ku gama Allah da wani. Shi na ta duk abin da mutum ya yi in ya kauce masa shirka ya yi babban aiki. Saura in taɓa ce mata gyara daga baya. Bayani nun kanta ruwa annan Bukhari ko Muslim sun kawo ruwa Bukhari da Muslim cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ke ruwa ta Abu Dharr, yake cewa atani Jibril fa basharani annahu man mata la yushriku billahi shay'an min ummatik dakhala aljanna. Qultu wa in zana wa in saraq? Qala wa in zana wa in saraq. Qultu wa in zana wa in saraq? Qala wa in zana wa in saraq. Qultu hadis uku. Manzo Allah ke cewa sallallahu Jibril ya zo mini ya bani albishirkin cewa duk wanda ya mutu bai yi ba shirka da Allah cikin al'ummata zai shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce ma Jibril, ko ya yi zina ya sata? Sai Jibril ya ce ko ya zina ko ya sata, ko ya zina ko ya sata. Ya ji su uku, ko ya zina ko ya sata zai shiga. Nan me yan uwa maganar ta bayyana a gaba cewa zina, sata da sauransu laihi ne, akwai ukuba ta duniya ta lahira, amma duk girman laihin da aka gama duk girman laihinsu shirka ta hisu ita ce uwa dodo a laihi, ita haka ya kare. Amma zina ka yi ko ba gafarta maka ba zina, amma azaba shekara nawa a wuta ka hutu. Magana kenan. Ko satar da kai amma ukuba ta duniya ko ba maka ba a sa ka wuta, shi dai ba a dawama a wuta matuƙa ba shirka kai ba. Shi ne haɗarin shirka da Allah da mahimmancin sanin tauhidi. Duk yadda za a mutum adam mai neman tsira da imanin shi, kai gurbata imanin shi da shirka, dole ka ci tauhidi. Dole mutum ya katin tauhidi, ya san Allah, ya san haƙƙin Allah, ka san abin da ɗan kama wani Allah kai shirka da Allah, mai shirka haɗa Allah da wani, ka so sai Allah da wani. Duk abin da yake na Allah ne ba amma kowa sai Allah. Duk abin da yake Allah ne, kira, dogara, rantsuwa, duk abin da yake na Allah ne to baka ma kowa sai Allah. Dole mutum ya san da haka. In kuwa ka shiga to ka gama yawo. Shine haɗarin shirka da muhimmancin sanin ilimin tauhidi. Ya fara da cewa Allah tushriku bi shay'a, kar ku gama Allah da komi. Bayan wannan ya ce yi wa bil walidaini ihsana. Mahi girma haƙƙi akan ɗan adam mahaifin shi. Ya ce su kuma uwaye guda biyu Allah ya umarni a kyautata musu. Nan in wata isa nan Allah bai keɓance ba kuɗi, gaisuwa, tattali, duk abin da yake kyautatawa an ɗora maka ma'aikanka. Babu iyaka. Iyaka duk abin da kyautatawa ne. Wannan domin an ce ba masu girma haƙƙi a kanka bayan Allah da manzon shi sai uwaye. Ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Kar ku kashe ɗiyanku, ya ce min imlaq, saboda talauci da kuke da shi. Ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Mu muke arzuta ku, ku uwayen, har su ɗiyan, arzikinsu a kan hannun Allah yake, ba a kan gwamnati ba yake, ba a kan ƙasa ba yake. Ba akwai mai baka tiya ɗaya in ta ƙare, akwai mai baka tiya ɗaya ko tiya biyu. Allah shi ke ciye da kowa. Yauninsa Allah ya ce mu muke ciyar da su, ku uwayen da ɗiyan. Nan ta Isra da Allah ta kushe ɗiyanku da tsoro ce ta yi khashiyat min me khashiyat me khashiyat khashiya can ka kushe ɗiyanku don tsoron talauci ya same ku. Khashiyat milak ta Allah ya ce na narzuquhum wa iyyakum. Nan ya ce na narzuqukum. Can kashe ɗiya don tsoron in suka zo talauci ya same ku, yawan ɗiya. Har suka ce ba yawan ɗiya talauci ke kawowa. To a can da Allah ya kawo hana ku kashe ɗiya don tsoron talauci ya same ku, sai ka da mihe fara da ɗiyan, ya ce na narzuquhum, su ɗiyan da suke zawa, Allah ce mu muke ciyar da su tukonku wa iyyakum da ku. A can haka kawo ɗiyan da kake tsoron su kama talauci, to arziki su ba hannunka bai ki. Dan wani Allah ne mai magana ba. Allah ke da magana. Allah ya ce arzikin nasu, Allah ya ce mu muke ciyar da su tukonku. Na ya ce min imlaq, na a kai ne talaka. Kake tsoron to ni talaka ne. Ka in yi ɗiya in kasa riƙe su, kai yi ɗiya kaza kaza. Allah ya ce na narzuqukum. Yanzu ma Allah kai ɗayan ma Allah ka ciyar da kai. Su ma sun zo wa iyahum da su. To Allah zai kasa ne? Ɗan an kaga lalaci daga kai yake, tarbiyya ko na daban, amma ba yawa ba. Ko a kahurci kun ga wani yawa, ko a kahurci. Kun ga wani yawa a China da India. Ko yau da duniya ba ƙasa tana cikin ƙasashe na gaba-gaba wajen ci gaban tattalin arziki, kuma su suka yi kowa yawa India. Don a yau India ce a gaba ba China ba ce. Masu bin lissafi na yanzu, India ta yi China yawa a yau. Ina tunanin da shekara kusan 15 muna harami muna hira da mutumin India. Suka ce mana ya suke ce mu nan da 'yan shekaru ya muce China. Ya ce me yasa? Ya ce matsalar China hana aihuwa ake. India ko ba hana aihuwa. Aihuwa kuma ake ji. Kai gashi yanzu abun tsakari da aka yi na ganin wani shekara ta wuce ma, ƙwarai ma tsakanin ma da yawa. India ta zo ta mamaye ta huce ta. Amma yau tattalin arziki, bayan tattalin arziki, a'a, har yau muna jiran shinkawar Indiya. Da ta riƙe bara aka samu matsala, ta riƙe shinkawa. Amma an ce bana ta saki tan ko tan miliyon 800, wisan miliyon de ton. Ta saki bana ha. Indiya. Su mahi yawa. Kaga dai kuɗin kenan kuɗin lalaci ne. A sa muku buku iyawa, ku rubagi ne, talakawa ne, ku kun yawa buku iyawa, ka tsaya kullum na lalaci. In kaga lalaci da gare ku ki. Allah ya ba ɗan adam damar da zai iya ciyar da kanshi, ciyar da wani. Kun ne lalaci. Amma wallahi ba ga yawa ba. Inda yawa da wani misali ne a hili karara. Wani muska aje duk bayanin bature ka aje geyi daga shi a gaban gari idan kana kallo ne. Ga China ga India. Har yau muna nan ɗan kaɗan kin muna jiran shinkafa su. Bayan magana kuɗi kuma, bayan kuɗinsu shinkafa. Kaga abin kenan ba ga yawa ba yake. Wanda ma nan alƙawarin Allah ne. Suna narzuquhum wa iyyakum. Arzikin ɗiya da an ce kisa ne suke ƙarar a hili. Sai a tana annabi ya kiran wa'adul khafi, irin masu zub da mani a waje, yanzu abin shan maganin wannan. Hanyoyi yanzu ɗan waye kan yawa da mace ba a yi ba ta maganin Aihuwa he da mijinta ko daga katkin shi. Yanzu abin ya kai ɓoye mashi ba ma ba ta ƙyale shi, ƙyale shi, sai ya kashe ki a rabota. Haka suke sa masa aka ki zama tsohuwa a rabota. Haka suke yanzu ta kai kwana biyu shiru kan bata aihuwa, kwana biyu shiru wani ta ki aihuwa. Kai magana a samu izgi, ita kuma ta je likita sun bata allura ko an sa ko an bata magani, kurin baka labarin kurin ko ya ka aihu a kasa aihu a kasa. To wannan dai magana Allah, wannan tunani ne mara kyau ga Allah. Wallahi ga lalace da gare kuke, rashin tarbiyya ne ko rashin kurin ragonci kurin, amma ba daga yawa bai, ba daga aiwa bai. Allah ya taimake mu. Allah ya ce dai kenan nahnu narzuqukum wala taqtulu auladakum min imlaq, kakku kashe diyanku dan kuna dan talauci. Na narzuqukum wa iyyahum, Allah ce mu muke arzuta ku, ku uwaye da su diyan. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minhu ma batan. Allah ce kakku kusanta man da alfasha, zina ce, shan giya ce, duk wata alfasha Allah ce kan ma ku kusanta ta hili da ta ɓoye. Ce wala taqtul nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ku guji kisa, kar ku kashe ran da Allah ya haramta in ba kan shari'a ba, shine yayi zina da armi ko ya kisa ko ya kisa ko ya ridda, haƙƙin shari'a ne. Da ya ƙara ta zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Wannan abin da aka jero da Allah muku hannu, wannan ababe da Allah da kanshi ya muku wasiya, umarni da kula da wannan ababe, kuma don ku zama to masu hankalta ku gano abin da ake ciki. Allah sa mu cikin masu hankali. Ya ce gaba.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
‘Yan uwa, bayani da muka yi na ƙarshe na maganar kisa, an haka ce kisa, kaka ce a musulunci ko akwai za ka kashe kahuri ma illa Allah kama ka kan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa cikin sulhu ta inganta, annabi ke cewa duk wanda ya kashe mu'ahad, kahurin amana, annabi ce lam yurjid ra'al janna, ko kamshin ma aljanna dai baka samu wannan lokacin, za a nisa ta gidan aljanna ko kahuri na amana. Ina ga maganar musulmi. Na nan sallallahu alaihi ke cewa inda 'yan sama da 'yan ƙasa gaba ɗaya za su tattaru akan kashe mummuni guda, ba ruwa da yawan Allah zai kifa sa gidan wuta. Annabi ya kalli Ka'aba, ce ya Ka'aba, me mahi girmanki da kadarinki Ka'aba da alhurmarki, amma mummuni daraja mummuni guda ta yi daraja Ka'aba, mummuni guda yake daraja kima wajen Allah, ran mummuni mai imani. Amma yanzu kan ƙawata mutane kurin kisa, kurin ka kashe ka shi kun kashe mutum kurin shikenan, ana ga an kare kurin. Hadari ne mutum ya guje ko kisa wallahi. Na Allah ya ce wala taqrabu malal yatim illa billati hi ahsan. Allah ya ce kar ku kusanci, kusanta ma, kar ku kusanci dukiyar maraya illa billati hi ahsan, sai hanya ta kyauta ta gyara dukiya. Allah subhanahu wataala da ya magana kan kashin taɓa dukiya ya zama tukunci ga masu kuɗi riƙe marayu. To Allah ya dama ai ku riƙe wasu alunaka an yatama kullu salamu khair. Sama tambaya kan dukiya ta marayu, za ta ga musu ayi sulu a gyara dukiya shi mai alkhairi. Wa in tukhalitun fa ikhwanukum, an kuka gama dukiya da su to a nan dole ku adalci, ƴan uwanku ne ku kula su. Allah ke cewa wanda yake talaka ne in kana riƙe mara ba lahi dan an gama an shi a gida, amma wanda yake mun kana ganin filasta wanda yake mawadaci ne kai taɓa dukiyar maraya. Kuma Allah ke cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Wa'inda suke cin dukiyar maraya kan zalunci, Allah ce kaman kana cin wuta ne, garwashin wuta a bakinka, kamar ta kuma gobe kiyama kana da gidan wuta. Ta haka nan wajibi mu kare dukiyar maraya ko kusanta ka ku. Yace hatta ya buluga ashidda, har sai yaro ya kai ƙarfin shi.
Ya shiga hankalin shi. Kuma Allah ce wata ma a musu jarrabawa a gara mai hankali ne, a bashi ɗan jari kaɗan, a gaida zai a juya shi da a kare mai dukiyar har ya shiga hankalin shi, a zo a yi shaidu a bai da mai dukiyar shi ya shiga hankalin shi. Bayan wannan hana dukiyar maraya, ya ce wa aful kail wal mizan. Kuma Allah mana umarni mu cika alkail da abu na mizir, da abin da awo ne za a yi shine kail, da tiya da zakka da muddi da sa'i shine kail, kuma da mizan na yauni kowanne yake ku cika bilqist, ku yi adalci. Yace la yukallifu nafsan illa wusa, Allah bai dora ma rai he baki kai ne kai bakin iyaka ne ma adalci kuran a takeici. Yace wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In har za ku yi magana ku yi adalci, ko da makusancinka ne ba shi da gaskiya aka tambaye ka shaida ka huɗu gaskiya, ko dan wanka ne da gaskiya gaskiya, ko babanka ne. Haka Allah umarni wa bi ahdi Allah auf, ku cika alƙawarin Allah da ya muku. Haka Allah umarni a cika alƙawari a huɗu gaskiya, kai adalci. Nan ma ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkaru. Wannan iya daga cikin wasiya umarni da Allah ya mana, kuma dan mu zamanto cikin masu wa'astuwa. Allah sa mu cikin masu wa'astuwa. Ya ce gaba.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan ita ce hanya ta mai ƙaƙa, ku bi ta. A aikace annabi sallallahu alaihi wasallam ruwayoyi ingantattu yawa sahabbai bayanin wannan aya a aikace a rubuce. Bin Mas'ud ke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam muna zamana da shi, sai ya zo sai ya kurtu saka dogo saka a gaban shi a meke, sai karanta wannan aya. Bayan ya ce kurtu dogo sak, sai wasu kurtaye ƙanana masu shiga masu gamuwa da wannan dogon kurtu a gehe, sai karanta musu wannan aya wa anna hadha sirati mustaqima, sai gwada musu wannan sak. Ya ce wala tattabi'u subula. Wannan hanya to ta ita ce ta Allah. Ya ce kakkubu wa'annan ƙanana na gehe, shine subul jami'ar sabil. Wannan bayani ne ƙarara kenan. Wannan kowa iya da'awa kamar da ya bayani sallallahu alaihi wasallam na cewa iftaraqat al-yahud ala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل من هي يا رسول الله؟ قال من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. Yace Yahudawa sun rabu gida 71, Nasaru gida 72. Yace wannan al'umma tawa ita ma za ta rabu gida 73. Yace duka wa'annan hanyoyi kulluha finnar, duka ya ce ‘yan wuta ne, ba ruwan Allah da mahi yawa. Ta daba dama wanda ka ce usulubin Qur'ani, akasarahum la yaqilun, akasarahum la yu'minun, akasarahum billahi mushrikun. Mahiya mushrikai ne, mahiya bas hankali, mahiya bas imani. Bidan gaji mahiya ba yabo ya fallasa kan ba ruwan Allah da mahiya ba imani. Sai annabi ce duka wannan 73 duk yan wuta ne banda hanya guda. Su ne wa'annan hanyoyi ƙanana, kowanne iya da alaƙa da musulunci. Ba ganin kowa shi musulmi ne, amma ya bar hanya, ya bar atsi magana ke ya bar atsi.
Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, to su wane ne hanyar guda masu tsira? Sai ce wanda yake kan irin abin da nake kan shi ni da sahabbaina. Kaga na annabi ya baka misali, ya baka mezur a hannunka. Duk abin da mutum zai yi, manzo Allah ya yi a rayuwar shi, sahabbai sun yi. In babu wannan amsa, kana wancan ɓangare 72 yan wuta. Kama kanka wahala ta gadama. Shi ne abu ne a hili. Annabi ya mai da bayanin hili. Ba wani iya magana da kakale. Duk magana, duk mutum ƙari hili iya magana da wani, to yi ka ta malam. Wannan abin irin shi annabi ya yi, sahabbai sun yi, a to kai baka hira da yawa. Kun sha mai lahiya. Da ita baka wahala kun. In dai ibada ce, in dai ibada ce, wa'annan musiba, to kaka ba kanka wahala kanka. Ka wahala, ga wahala, kun babu lada ya kashi. Shi ne matsalarka, ɗan da kenan. Hanya sak, kurin Allah ya ci annabi ya ci. Shi Allah ya aiko ya karantar da mu addinin Allah, abin da Allah ke so ga jagoro wanda ya kawo, duk mai san kusantar Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In har da gaskiya san Allah, ta ga musu to ku bi ni. Namu kenan bi ni. Yan wa na mamaki. Hatta wai annabin kanshi, me ke cewa? In attabi ila ma yuha ilayya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi kanshi ya ce, ba na bin ra'ayi ni kaina, ina bin wahayi ne. Yan wa idan annabin da Allah ya aiko, manzon Allah kanshi sallama, bai da damar kirkira da hira da ra'ayi ijtihadi ya ibada, shi ma ce wahayi yake bi. Abinda aka ce in hudi shi nake hudi, in shi zan yi. Kamar idan manzon Allah bai samu damar ƙari bai nashi, sai malamin ka. Shi ilimin shi ya kai har gaba kanka wahala wajen gyara bid'a hasana kaza kaza kaza. Ko mai kyau ce bid'a ce, amma mai kyau. Annabi iya ta ba, sai kai babban malamin ka iya. Shi da mu. Dan haka bayanin yan washi a cewa annabi ta hanya ce a hili, sai yake cewa tarakatukum ala al-mahajjati al-bayda, ya ce lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Manzo Allah ya ce na bar ku kan hanya fara bas, babu duhu, ne kika shiga duhu. Hanya ce fara bas, ya ce daranta da rana duk ɗaya haske ne, ba mai baranta ya karkata sai halakake. Bayanin gaskiya a hili ki karara, kai wata hayaniya ka bi na wani, ka bi tsarin wani. Ba abin da annabi ya raga yan uwa. In kai mai son sallah ne, ka yi ka kare baka yi ta annabi. Wani zai rinka sallah, ƙawa ta kumbura, ƙawa ta kumbura saboda yawan sallah. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, kana ba kanka, kana kumbura, ƙawa tana kumbura. Ya ce, Aisha, afala akunu abdan shakura? Zan zamanto bawa mai godiya ga Allah ba. Annabi ce, kullu ala kullu ala cikin amatan Allah ki. Annabi duk abin zaka ɗauko, annabi ka yana annabi. To abin da ma annabin da ya kawo, ba mu iya gaba ɗaya ba. Saboda Allah, duk abin da gurin annabi, in sallah ce, in azumin ne, in zikirin ne, wallahi bin mu yi iya yanda yi. To mu da ba mu yi ba kare annabin da Allah ya ko abin da ka mana ba mu ida gaba ɗaya ba. Amma ka samu damar ƙaro na wani. Haka samu dama na annabi ba ka iya gaba ɗaya ba. Kurin wani yayo maka, yayo maka, yayo maka, aiki baka aiki kurin. Allah shirya da mu. Dan haka ya ce wannan ita ce hanya ta mustaqiman fattabi'uhu, umarnin Allah ya ce ku bi ta, wala tattabi'u subula, kakku bi wa'annan ƙananan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, za su raba ku da hanyar Allah. Kana ta yasa ya kai kwana, ka san ka ta kenan, ka ta kenan, shikenan kamar hanya da kai kwana ka ta magana kenan. Kaga bin kana ta hanyar totar, to da ka bi wancan ƙananan Allah ce za su raba ku da hanyar Allah. Don da bid'a to za ta raba shi da sunna. Yace zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan bayani da ya gabata, 'yan uwa, ce shine umarni ko wasiya da Allah yake muku don ku shiga layin bayi masu jin tsoron Allah.
Allah samu alayi. ‘Yan uwa, nan ya kamata mu tsaya, ganin mun zo ƙarshe, duk da ‘yan jawabai da ‘yan uwa za su yi. Kuma da farko muna da ‘yan uwa, ina ga akwai Majar, akwai Alhaji Umaru, malamin mashi ma zai bayani, sai mu da addu'a. Kahin nan, ‘yan uwa, so da yawa muka ɗauko wasu abu kaɗan na baya kaɗan saboda matasa wanda ba san ba abin da aka yi kuma san abin da ke gabansu. ‘Yan uwa, dole mu wa Allah godiya, dole mu wa Allah godiya akan hidima da faɗakarwa ta malaman sunna na farko. Kowa ya san duhu da ake ciki a wannan ƙasashe namu, Nijar ko Najeriya. An taso babu wani abu da aka sa gaba da sunan addini da malamtaka da komi illa shirka da Allah, bid'a ma irakiya ce. Cikin duhu ake bugi kiran kowa cikin halin tsoro, aljannu, sihiri, ya jihe shi, ya jihe ta, yan kasuwa da makwabci da makwabci a kasuwa, kishiya da kishiya, aboki da aboki a wurin aiki, da shaf da arjuwan, kowa bala'i, kowa tashi hankali, kowa ya bi bokai da malaman tsubbu, ko ina rayuwa haka take. Daga an ce dan malami, to ana tsoron an ce malam gobe da nisa. Da an ce malami, abin da ke tsoro sharrin shi, kai jihe ka, kai ba haukata ka, kai kashe ka. Daga an ce malam, babu wani alkhairi tare da shi. Haka aka taso. Ita wani bid'a ita irakiya ce, bid'a irakiya ce. Ana shirka babu na bid'a, ita bid'a irakiya ce, shirka dubu dubu. Muna ma malaman sunna na farko, Allah saka musu alheri. Yan wasu ta ka garin wannan ta hanyar wa'azi, yan wasu fahimta. Kasa aka ce wani hannun baiwa ne. Yan uwa, nan da yan shekaru an muka tuna zawon wani wurin, wani masallaci, wuri ne muke sallah, birgi biyu ne haka. An kai an ka tsallaka, ya ka tsallaka wancan ɓangaren, biyu ce ba metar 4 haka, saba metar 5 haka, babu gini ba, birgi biyu ne, hetal kurin da katako muke juma'a. Aka ce ba a yarda ba, ba a yarda ba, kun a fasa juma'a ba ta kuma juma'a ya can, sai a can wancan babba da wasu da aka buɗe, babu juma'a, juma'a ba ta yi ba, juma'a ya taka kilo 5. Ina wani magana an yi ta a gidan babba aka yi ta. Duka aka tara malaman garin, duka malaman garin wani mai jiya kuɗi idan aka tara su a cikin wani ce ma aka tarihi bai jin kai. Wannan abin mamaki, wannan wani malaman, shi shugaban iya nan da ran shi zai yi kowa sanin ƙarya da gaskiya. Sun zama na a gaban shi duk malaman ga manya-manya suka ce juma'a in ba ta kai mil 3 ba, kilo 5, ko ai juma'a ba ta yi ba, kan haka aka hana musallar juma'a. Wannan malaman suna nan, shi shugaban iya nan. Yau suna sallah inda ana jin ma lasifika wani wani ma wa da ƙane ne ana jin ta kowa. Sai muka ce annabi, wani annabi sabo aka aiko, annabi sabo aka aiko. Kaga shi ne kuwa shi shugaban ya kuwa san abin da kace ƙarya ce da rashin gaskiya. To amma hikimar Allah, wannan abin da suka yi ya sabbaba ma sunna alkhairi. Da yanzu muna can iya, da yanzu muna can bakin sai ya muna sallar juma'a har su ba kawai ko kaga. Amma ana nan wannan abin yan uwa ya wakana, aka tara malamai, bayan malamai an kare suka gama mu da yan gari cewa ko da jihuwa za su hana musallar juma'a. Yan uwa, tsakar rana 2 ga watan jiyu 92, Keta Suleiman ya kiraye ni, Allah ya shi, Allah ya cika. Ya je gidan shi, kasan ɗan jarida duk cikin duniya su ce gama shi, ɗan jarida ya dai su ce gama shi. Allah ya shiga wata mishi. Ya sa mana maganar shugaban na garin, gashi sun yi magana, an tara malaman gari, an ce za a hana ɗan izala juma'a bakin tasha ko da jiwa ko da dutse. Ba juma'a na babu ba ta ba, ko da jiwa za a hana ta da rana. Ka samu kuma da ƙurciya, muna da cikin ƙurciya lokacin mu ma an mutu ne. Ni ma na kawo na danna magana ta ya ɗauka a BBC ne raddi mai zaki. Ƙarfe 3 na yi kullum an sa magana tashi a BBC, an sa ta a BBC.
Gari ya rikice, ta ake za a bala'i, za a yaƙi da iya zana da gwamnati, za a yaƙi. Yoni na wani zai su saki mai da zai. Yan wa wannan a rikici dai abu aka tada bala'i a garin da wasu abin da aka ne tarihi wata ran kama gana wasu Allah. Yan wani a taƙaice al'umma ne wannan dalilin wannan abin ne aka hana mu, aka ce he mu tashi. Allah ya abin da idan a lokacin nan ga yaran ta kuma lokacin kasan ne nake juma'a. Da ke lokacin nake juma'a da farkon cikin tashin hankalin daga bayan na ko mana ana cewa yara yara ne, ya ne je na bar Imam yake shi ne ke shi litije ne ya yi asali mace mu muke limancin da lokacin ne Imam a lokacin ne limancin to an ta yara ne ko ya ka sa babba a shi kenan ba za ka sa babba musulmin limanci liman kenan ya za ka sa babba shi kenan babba ya muka je ne. To yan wa hikima Allah ya gani yanzu wannan a wannan dan wurin akan shi ne aka tauna bala'i. Ga shi da alhamdulillah yanzu abin da ake ciki wannan ka ta fara wuri da abin da ake ciki da gashi kowa sa abin da ake ciki. Da ana maganar juma'a guda yanzu Ahlus sunna kanta ba ta yin gargajiya ba, sunna kurin ta kusa juma'a 20, ba sallah guda biyar ba, juma'a juma'a. Kuma masallacin ma akwai wanda ya namu wani girma ma yanzu wannan sabon Umar Faruk na Arewa ya yi mana girma abu ne a nan Allah. Haka wa kenan wannan suna hayaniya kuma Allah wani wata baiwa ta cewa ya ba mu almai matasa su suna hayaniya a hana za a wane ne muna tura yara karatu da ana ga wane ne wane ne wane sha musu kai ko a suna nan suna zuwa suna zuwa. Allah ba mu kyauta wani lokaci aka wata bag guda ta farko Saudiya kanta yaro aka wajen 10 suka tafi, wasu suka tai sai wasu suka tai masa duka sun zake da mu yanzu su malaman kurin ake zuwa. Allah ba matasa kurin suka tai jami'o'i kurin su suna ta hayaniya suna hayaniya suna hayaniya muna tura su karatu. Eh, ba hayaniya muke ba, karatu ake. Eh, suna ta hayaniya suna ta karatu kurin. Yanzu dai wannan yaran doktorori duk wata jami'a ba wani ko da kwar kuma ba ɓangaren wani addini har tura har duniya jiyar mu sun shiga ko wani kwar har na yi har na soji. Wallahi akwai almajiri na ɗaya cikin almajirai na da shi muka juma'a nan ta bi ta wace ba yanzu colonel ne, colonel ne kuma sun samu ne a Nijar yanzu. Allah rama ne nawa Allah rama ka tuƙi ba lokacin da yanzu colonel ne soji babba. Haka suna nan kwar ko wani muna su kina abin karatu ake. To wannan kadai bai wace ya ma sunna karatu ake kuma da shi kuma har yanzu muna nan kan karatu ba hayaniya ba ba sai hayaniya su kun ga karatu kur ta yana tahiya. In wa a taƙaice garin kanshi dole Allah suna da kamashi roman sunna a Damagaram. In wa kurin mace kurin hijabi kurin sutura ta mace kurin duk wanda ya ce maka hijabi a nan Damagaram kayan sunna ƙarya yake, kowaye kowaye ya ba ƙarya. Da ana ayin zala ne ninja ne ana ajiye matan mu ashe ɗaya mu sai gashi yanzu gidan kowa har gargajiya ɗari ga ko ina gashi. Kan yanzu inda aka fasa da yanzu an yi kaga an jehe wasu an musu wulaƙanci amma suna da kamashi har abada. Matan suna muku suna kamashin hijabi har tashin kiyama a Damagaram. Makarantar mata da hijahilci ba makaranta kuma mace kurin ta yi tuwo ta yi tuwo ta yi kuɗi ta yi kumba ta ma hura ka sha ta ma tuwo kurin cikin ta ƙare ba ruwan ta karatu. Ba haka ta aka da gargajiya. Da suna sukan makarantar mata mai ake ana zana wane ne su gari su maza a bursu ne. Gashi da yanzu garin nan makarantar mata ba a maganar ta. Nan da kwana biyu an gudu a talabijin ko jiya ne ma mata sun kai 1000 ko ce da hijabi gab kuma makarantar mata. Duk wannan sunna tana da kamashi a ciki kowa. Yan wa abin iya da yawa, iya da yawa sunna. Domin sunna ko baka da ba dole tana da kamashi. Yan haka sunna alkhairi ce yan uwa ga al'umma, alkhairi ce ƙwarai. Abin da muke fata kurin a ci gaba da riƙe addinin Allah, a ci gaba da karatu da karantarwa. Shine kurin da zai kai gaba, ci gaba da karatu da karantarwa da aiki da karatu. Wallahi wata rai labari. Wani gwagwarmaya an fara ne, ana yi, ana yi, wasu mutu ana cikin tahiya, kuma za mutu. Wasu suna hawa masu har suka mutu suna sukan sunna, ka a gane, ka a gane. Wasu suna kiran sunna, ayi sunna, ayi sunna. Wanzu muna yi, duka za mu mutu gaba ɗaya. Duka za a gama gaban Allah. Allah, Allah, ko ya Allah ya koyi sai.
Da masu ce a yi da masu ce ka a yi, Allah ya tsira gaba ɗaya gaban shi gaba ɗaya gobe kiyama. Ba ƙare wasu da suna hanya, muna hanya ta za mu duka za mu kai mata, za mu kai gaban Allah gaba ɗaya. Ɗan uwa, Allah ya wa jama'a albarka. Ɗan uwa, kowa san kullum muka bin mun ce wani saka gudunmuwa cikin wani aikin. Ɗan uwa, ɓangaren agaji duk an san aikin addini dama dole ne da ƙarfi, aka ce da dabara da dukiya. Ɓangaren agaji wa mun ce irin su Abdulmumin, irin su Malam Sha'ib, irin Sha'ib, irin su ɗan cincin, tsoho ɗan cincin wanda kwasa wannan tashin farko su ne farko kun su aka yi. Yan muna amato suka mutu, wani masu rai da mahan suna cikin yi da masu yi. Muna amato masu rai ne tuna a tuna su a musu addu'a da suka gafarta musu. Bangaren agaji, ɓangaren manyan dattijawa, in sa Alhaji Kankan, irin su Alhaji Hassan Malam Isa, irin su Alhaji Hamisu Kwano, gashi ne wannan aikin da kwasan Alhaji Hamisu abin da yi. Wannan sun yi ne kuma suna a yanzu, amma kaku ce wai a wallahi wasu na abin da suka yi mana da. Har yanzu akwai masu yi wa aikin addini, har yanzu akwai masu yi. Wasu masu yi sun yi mana da aikin, amma wancan kamashin farko su suka kawa. Kai ma yanzu ka yi kuma kai ma bayan ka za ta kawa. Kowa iya kamashin shi. Su sun yi irin su Imam Magaji, farko farko, babbar manyan shugabanni na sunna. In wasu nan da yawa Allah saka musu. In wada da muka daga an ce ga mubariki, Alhaji Inkan, in su Hamsa Salim, su ne gaba Hamsa Salim. Hamsa Salim, Hamsa Salim. Shi ne farko wanda har ƙungiya ta addinin Salam. Iya nemi Hamsa Salim yana abin conference. A nan ya fara magana ƙungiya da ba mu da damar wa'azi. Dole suna cikin suka addini hidima. Yan uwa, wannan magabata duka muna fata Allah cikin su gafarta musu. Bangaren agajin, ɓangaren masu dukiyar, ɓangaren masu kawo shawara da gudun baya sun yi, wasu na yi a yanzu. Suna cikin yi kuma. Allah ba su damar yi ci gaba da yi. Allah saka musu alkhairi. Wanda ba shi bai yi ma muna fata Allah taimake shi ma yi gudun dan addini na kowa ne. Na kowa ne, ba na malam ba ne, ba na alhaji ba ne, ba na mushe ba ne, ba na kowa ne. Dan addini na Allah ne, Allah ake ma. Shari'an uwa zai zo muku bayani irin gudunmuwa da yan uwa suke yi, za mu ci insha Allah. Kayan nan mu hara da Alhaji Umar ko da minti 2 3 ya zo yi. Alhaji Umar ko da minti 2, Alhaji Umar, ko da minti 2 ka zo ka yi dan bayani na godiya, ka sunna ta aka saba yi, su aka saba yi, kuma me da minti 2 ai haƙuri, ko da minti 2 ne, in so majar biyo baya. Majar na ku? Ai, ka kujera, ya saba. Kuma Allah godiya ko mintuna aka yi dai, ko Allah godiya aka yi ba.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Wato yau muna babban murna da Allah ya tara mu wuri guda bayan mun yi kwana 28 muna bauta ma Ubangiji, mun yi azumi duka, mun yi mun kare, alhamdulillah. To yanzu ni dai babban abin da zan yi magana a kai shine wannan abin da ya gudana na ƙasar wannan tamu, da ya zamana sai mutane kowa yana ra'ayi iri-iri, ko ra'ayi ko shirku, abubuwa dai wanda suke ba na kan hanya ba. To amma yanzu mutane kowa ya gano irin abubuwan da suka gudana, ƙoƙarin da musulunci ya yi.
Minti kaɗan na ma, a takaita, a takaita.
Vraiment godiya za mu yi mu ce da kowa ya gane yanzu da abin da musulunci yake, ƙwarewa alheri ne gare mu. Vraiment babban godiya ce. Kowa duk wanda yake tamakar da shi shi kaza ne, to ba haka nan ba ne, ba kowa ya gano haka. Alhamdulillah.
Mun kira lattijanin farko Alhaji Umar Isa, wan Hassan Isa ne. Shi da wan Hassan Isa ne. Wan shi ma da shi aka saba daga wadda, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode Allah da ya sa muka kasance a wannan wuri mai albarka bayan watan Ramadan.
Da sunan shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a, Malam Muhammad Bala Ɗan Tsoho, wanda bai ji jiki ba, zama likita ya mishi magani, a sa cikin addu'a. Don ya wakilce ni yi magana da sunan shi. Na ɗaya a godiya shi malam, kun ga cikin hidimar da ake. Mu kanmu da muke zuwa wajen karatu, kun ga kai wajen shida malama. Amma a yi na rana, a yi na dare, a shiga tele, a yi radio. To gaskiya Allah saka mai da kuma Allah sa mu dan Allah, kuma Allah ƙara mashi ƙoshin lafiya da zai yi. Kuma bisa da zai yi na biyu shine wannan tarihi da ya yi bisa muna bisa memorandum. Ya kamata kullum za a yi shekara da mutum duk shekara sai maimaita. Wata shekara journalist wata yan direction de surveillance du territoire su ta tambaye mu, amma ya kamata a bar wani abu a rubuce.
Insha Allah.
In Allah mun zabi su kanshi za mu yi memorandum shiga sunna a Niger ma gaba ɗaya, tun da duka mu da hulɗar mu da muka yi da 'yan Nigeria.
Insha Allah.
Dan da ba bambanci. Tanto muna nan, tanto muna Nigeria. Amfanin musulunci kenan. Ba zan tsawaita ba kenan, sai dai mu wata duk abin da muke so ya sa mu yi dan Allah. An ba haka mun yi asara. Allah sa aikin su ne kuma zo ya sa mu hanya ta ƙwarai. Kuma su matasa da kamar malam ya kira su yi ladabi, su bi sunnar da aka yi. Kan mu ga yayi na wani wuri da kai ka taso an tarbiyyantar da kai kuma ka bijira malamanka, ka bijira shugabanninka, wannan ba da ba musulunci. Kuma dangance da ta ta ƙasa, muna maimaita kullum maganar malaminmu, ubanmu, wanda yake kullum tafsirin Malam Abubakar Gumi, wanda yake zancen zai buɗe kullum zancen karatu da aiki da karatu da aiki da hadisi shine zama lahiya da musulmi. Wannan tafsiri ne shi kanshi. Wannan refondation ta tsaya haka kawai ya isa taruwar ƙasa da zaman to tun da mun ce ƙasar mu musulmi ne 99 bisa 99%, to a yi aiki da ɗabi'ar musulmi wannan. Kar ya zama to a rubuce ne, to ya zama to a aikin mu, a amanar mu, a dangantakar mu. Muna fata wannan ƙasar tamu Allah sa inda aka fuskanci musulunci ya sa ya kare mu daga sharrin makiya, to mu tsaya a wannan turban, an ba haka ba an kauce to za a ga saɓani. Kira na ƙarshe a bisa wannan shi ne kenan wanda ya wani Allah ji kan shugabanninmu wanda suka gabata da suka musulunci aiki, ba zan zana su ba, da uwayenmu, sai uwata tana ciki cikin wannan watan, da kuma ƴan uwanmu na gaba da wanda suka taimaka da wannan hilin karen kanshi na da kewaye Alhaji Rabi ɗan caɓar sun shi. Kaga daga wani wuri ya zo sai aka taimaka, Allah saka mu da haka. A musu kwano kana shi mu kuma ka kawo namu Allah ne za a yi wani. A ƙarshe kira na ƙarshe sai wani abu ne da ya hana mu kwana gaskiya. Duk shekara muna da listin marayu 116, 106. Abin da gaskiya hana barci. Duk shekara akwai wanda ‘yan uwa wani ba su buhun shinkafa guda guda, wani da gama mu a gama abin da ƙungiyar suke ta na masallatai ne a gama masu jika biyar biyar ko jika shida. To wallahi bana abin ya yi wuya. Dan Allah ya dan Allah, dan girman Allah a taimaka. Dan girman Allah. Mutane 100, yara 106, duk mai so taimaka ya ga Abdulhadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama, mama. Bismillah, na mama. Malam Mamman zai bayani ne na a taƙaice da irin ƙoƙarin yan uwa, kuma zai riye da addu'a. Yan uwa cikin addu'o'i dole kullum kama mance da matattun mu gaba ɗaya. Allah ya kansu ya gafarta musu, kuma masu ran Allah ba su lafiya. Allah ba su lafiya, kuma Allah kare mana imanin mu. Kuma dole yan uwa mu yi addu'a kullum. Muna roƙon Allah subhanahu wataala a yi addu'a duk inda alkhairi yake na Allah sauka mana shi a ƙasar mu, ƙasar musulmi gaba ɗaya. Duk inda sharri yake na hili ko na ɓoye Allah kare mana shi gaba ɗaya, da mu da ƙasar musulmi gaba ɗaya. A sa cikin wannan addu'a, riƙa wannan addu'a. Bismillahir rahmanir rahim. Bayanin ka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da sunana da kuma sunan lajina ko kwamiti wanda yake kula da wannan da'awa ta malam. Da farko muna miƙa safifiyar godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sare mana waɗannan abubuwa suke gudana kamar yadda muke ganin su. Godiya zuwa ga Allah farko da ƙarshe. Sannan kuma muna miƙa safifiyar godiyarmu zuwa ga babban malaminmu a Sheikh Al-Doktor Ilyas bin Abdullah hafizahullah, saboda wannan gudunmuwa da ƙoƙari da yake badawa wajen tallafawa addinin Allah da wayewa mutane kai wajen ci gabar addinin su da kuma rayuwarsu ta duniya. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Allah sanya aljannar firdaus ita ce makomin shi, makomin mu gabaki ɗaya. Malam, kamar yadda kuke gani, muna tare da malam sama da shekara 30 da wani abu, kusan shekara 40. Tun muna yara ƙanana malam ke karantar da mu, mu je gidan shi. Akwai karatun da ake yi bayan magariba, akwai wanda muke bayan isha'i, akwai wanda ake yi tsakar rana, akwai wanda yake iske mu can makaranta nan majema ya koya mana. Duk wani funun na ilimi, malam Allah ya kai shi da gafara, ba dai ya rasu ba, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya koyar da mu shi. Kuma ni ɗaya ne daga ciki, amma muna nan da yawa. Don haka malam ya zama ramzi ne, malam ya zama makoma, abin misali ne ga dukkan wani mutum mai ikhlasi. Malam a yadda na san shi baya san irin waɗannan maganganu a yaba shi, amma alhaqqu yuqal. Ya kamata mu ɗaliban ilimi ya kasance mana abin madibi ne, abin kallo ne wajen ikhlasi, wajen ƙoƙarin amfanar da al'umma da kuma gujin duniya. Wannan ma da ya fice a cikin waɗannan fage. Kuma wannan duk wanda Allah ta'ala ya ƙarfafe shi ya mishi bayo waɗannan sifofi, to Allah ya mishi kuma. Allah ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Man taraka shay'an lillahi awwalahu Allahu khayran minhu. A lokacin da ake ta hayaniya, wani he na yi jami'a, he na yi doktora, he na yi duk, aka je aka kare hayaniya aka dawo. Malam ya tsaya karantar da al'umma. Kuma doktorar dai wanda mutanen suka je don ita, Allah ta'ala sai ya arzuta shi da ita. Ga ikhlasi ga komi, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga malam. Allah karɓi ayyukan na, Allah sa an yi shi. Abu na biyu, muna gabatar da godiya ga 'yan uwa waɗanda suke ba da gudunmuwa game da wannan da'awa. Akwai mutane daban-daban waɗanda suke a koyi, ba kowa ba ne ya san su. Sukan tallafa ma wannan da'awa da kuɗaɗensu. Waɗansu mutanen suna nan cikin gida Nijar, waɗansu suna wajen Nijar. Kowa yana ƙoƙarin shi wajen tallafawa da cewa wannan da'awar ta tafi. To muna mai godiya zuwa ga wannan kuma muna musu addu'a ta alkhairi, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Daga cikin irin waɗannan gudunmuwa da 'yan uwa suke badawa, kaɗan daga cikin ayyukan da ake yi, akwai radiyoyika waɗanda suke a cikin gida. Akan sa karatun malam a cikin azumi har a wajen azumi, kusan wato radiyo radiyo guda tara a nan cikin gida. Telelluka kuma waje da cikin gida tele 11, kusan dukansu ma suna saman satellite. In ba ɗaya ma ina ji gaskiya da wannan, ina ji ta kaɗai ta cikin gida, amma mafi yawansu duka sama suke. Kuma wato daga cikin gudunmawar uwa suke badawa da su ne kuma ake ta sayan abubuwa, irin waɗannan ababen da ake ta gudanar da wannan da'awa, irin wannan abu na wifi da muka saya kwanan da bai jima ba, da irin su USB, da irin tallafin da ake ba su masu sawa cikin gidan rediyo da sauransu. Wato duk dai waɗannan ne muke ta waɗannan aikace-aikace. Sannan kuma muna ƙara miƙa mana godiyarmu da kuma addu'a ta alkhairi da wasu daga cikin 'yan uwa lokacin da suka ga cewa wato wuta ya mana karamci a wannan markaz ɗin. Wani lokaci aka yi karatuttuka kuma sai a ganin cire wuta, sai ga cewa ya dace a ce a samo mana fano solar wanda zai riƙa taimaka mana. Wato suka kawo gudunmuwansu, yanzu an samo mana wanda yake markaz babba wanda yake ba da wuta isassa. Waɗannan mutane Allah saka musu da alkhairi, Allah sanya wanda ya kasance sababi na shiga su gidan aljanna. Daga ƙarshe muna miƙa godiya ga kowa da kowa da sunan malam da kuma ita sunan wannan lajina ko kwamiti na da'awa Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wa kowa albarka. Duk wanda ba da gudunmuwa ta kusa ko ta nesa, ta bayyane ko ta ɓoye, da kowace irin gudunmuwa wajen yassare wata yadda waɗannan karatuka da amfanar da al'umma, kowa muna addu'a ta alkhairi, Allah ta'ala ya sanya mishi albarka. Allah subhanahu wata'ala ya albarkace shi, ya albarkaci dukiyar shi, ya albarkaci iyalin shi, kuma Allah ya sanya aljannar firdaus ita ce makomar mu gabaki ɗaya. Allah ya sa kuma wannan ayyukan duka mun yi don shi.
Amin.
Haka sai mu salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا أمورنا كلها.
Amin.
ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنت ويسرت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل عباداتنا. اللهم تقبل أذكارنا. اللهم تقبل قيامنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة في صحة وعافية وإيمان. اللهم أعده علينا. اللهم أعده علينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.